الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهج مهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, idan ka kalli rayuwarka, ka kalli abin da Allah tabaraka ta'ala yi maka, za ka gane cewa kana cikin ni'imomi da yawa. Yan uwa masu albarka, mutum ya tsaya, ka tsaya, ka yi tunani, ka yi tunani akan ni'imomi kala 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 da Allah ya yi maka. Ka gani, za ka iya ƙididdige su? Wallahi ba za ka iya kai su ƙarshe ba saboda yawansu. A karan kanka kawai ka tsaya ka gani. Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya faɗi a wata aya, ya ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe ku, ya yawaita muku ni'imominsa zahiratan. Wasu ni'imomin a bayyane suke, ana kallon ka an ga wanda yake cikin ni'ima. Wa batina, wasu ni'imomin ma suna ɓoye, baka san su ba sai an gaya maka su. Wasu ni'imomin ka manta su sai an tuna maka. Suna da yawan gaske. Saboda haka ka zama mai godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zama mai ambaton ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ni'imar da Allah ya yi maka ka ambata. Ambaton shine a gani, a ga alamun yi maka. Kar ka zama kullum kana tsiyaci. Allah ce fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni, Allah Tabaraka wa ta'ala ce in ambace ku. Ambato na Allah Tabaraka wa ta'ala, ibada ta zikiri, ibada ta ambato, ita kaɗai ce ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala in kai mishi sai ya maka, wato yi maka sakayya da kwatankwacin irin ibadan da kai mishi. Ka ambace shi sai ya ambace ka, amma zai ambace ka ne a inda ya fi inda kai ka ambace shi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ambace ni zan ambace ku, ku ambaci ni'imomin da ne muku. Ambata shine a gani a jikinka. Washkuruli, sannan ku gode mu, wala takfurun, kar ku kafirce mu. Ana ta magana akan ambaton ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ana son ka rinka alfahari ba ne, ka rinka karya zukatan marasu shi. Ina da gida a wuri kaza, ina da gida a wuri kaza, ina da account iri kaza, account ɗina akwai kaza, account ɗina akwai kaza, motoci na iri kaza, iri kaza, iri kaza, don wai ka karya zuciyar wanda ba shi da shi, ka sa shi ya baƙin ciki, ka sa shi ya ji kai ai wane ya mun nisa, I pass my neighbor, yadda su kuma suke cewa I pass my neighbor, wai ya shallake wato makocin shi, ba shi sun yi mushi nisa. La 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 la. Ambato wadda za ta sa ka gode, ba ambato irin na alfahari ba. Ka gode ma Allah tabaraka ta'ala, kar ka zama mai wato inkarin ni'imar Allah alhali kana ciki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ne, in dai za ka rinƙa kallon wanda ya fi ka, to ba ran da za ka gode ma Allah. Kullum za ka rinƙa jin ka baka da shi, kullum za ka rinƙa jin ka wato mabukaci ne. Eh tabbas duk mabukata ne mu, ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, duk mabukata ne a wurin Allah gaba ɗayan mu. Kuma babu ranar da za mu wadatu daga barin Allah, mu zama mun wadatu shikenan, ba mu bukatan Allah a cikin rayuwar mu, ba mu bukatan taimakon Allah, ko da yaushe muna buƙata. To amma a haka kuma Allah ya yi maka ka gode, ka kalli wanda bai kai ka ba. Dan uwa mai albarka, ka kalli mutum miliyan nawa ne suke son su zama irinka, su kawo matsayin da ka kai, Su taka tudun da ka taka, su dafa madafar da ka dafa. Ka gode? Ko kullum bakinka yana koki? Ayyuha shaki wa ma bika da'u kaifa tabdu idza gadawta alila. Kana kuka, baka da wata matsala, amma kullum kuka. To idan ka zama baka da lafiya, ya za ka fito, ya za ka kasance? Jama'a, dole gode ma Allah tabaraka ta'ala. Ya yi mana ni'imomi iri-iri da yawa da ba za su kirgu ba. Ka gode ma Allah tabaraka ta'ala, sai ya ƙara maka. Idan ka yi butulci kuma, sai Allah tabaraka ta'ala ya mutum uquba. Za mu dakata anan, wallahu alam. Wa sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.